Kyauta. To abin da nake so, ina so sai bayan sallah ne, saboda yanzu yaran ayyukan da ake yi kowa yana jin wahala. Amma Allah ya kai mu bayan sallah, in Allah ya yarda za a ɗebo maganin nan za a haɗa, kuma zan yi posting, zan ba da ranar da zan ba da magani. Duk wanda yake da buƙata ya turo a karɓar masa ko ya zo ya karɓa, saboda Annabi Muhammadu ne wannan. Dan haka yi sharing saboda al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ƙaru. Wanda suke tambaya ta da wanda na sa cikin group suna ta magana dafa inan da za a ba da, to kun ji ranar da sai bayan sallah in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari daga sallah ma dai 3 ga sallah zan fara shirye-shiryen shi. Ina ma kowa fatan alkhairi masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma bayan wannan, wanda yake da buƙatar shiga group, ina faɗa muku ba wai haka nan nake sa mutum ba. Naira 50,000 ne a sefa, jikka 25 ne nake sa mutum cikin group, jikka 25 ne. Kada wani ya zo ya ce maka shine ni. Idan ka gama magana da shi, to ce malam kafin in tura ma kuɗin ina son yi video call da kai in ga wane ne kai. Da zaran ya fara ma kwana-kwana, kawai munafiki ne, ba ni ba ne. Kun dai ji namba ta tun farko na faɗa muku wadda ake iya samu na, ita kadai nake wasu abu da ita. In kai mun magana ban duba ba, ka yi haƙuri dan Allah. In magana ce ta tambaye tambaye ka da mun bana ba da amsa, kar ma ka fara. In ka san baka shirya ba zan maka aiki baka da kuɗi, ko zaka zo karɓar magani amma baka da kuɗi, kar ka ma zo, kar ka fara. Saboda zaka ga laifi na, zan ga laifinka. Zaka ga na ƙi sauraron ka ko na ƙi taimaka maka, ni kuma zan ga kare na min hankali. Ko ba haka ba? Abu na taimako wanda nake bayarwa ba kai kasa na dole ba, ina yi ne dan Allah. In ka ɗauka kai aiki da shi zai maka. To na menene na ɗauki abu na ba da, kai ba za ka iya abin nan ba, kuma ka zo ka tsare ni ka ce sai na maka abin nan kyauta ko kuma sai na ma da ranka ke so. In na ba da abu na ce ma kaza ne, abun da zan baka ka je ka hada da kanka albarkacin wayanka da ka sayi, ka gode ma wayanka, ka gode ma Allah, ka gode ma annabin Allah, ka gode ma datan da ka sa. To in ka ce ni zan maka abun da zan ɗauka in baka, wani dan 500,000 ba zai maka shi ba, 500,000 ba zai maka shi ba. Wata mata shekaran jiya ta mun magana, tana tare da kowaye ne a cikin Nijar, babban mutum ne. Lokaci ɗaya juya mata baya, ta ce tana so in mata aiki. Na ce mata to sai fa jikka 500 zaki bani. Ta ce malam in aka aikin zai yi? Na ce mata ba zan iya ganewa ba, amma dai ina da confidence in Allah ya da ba zan kunyata ba insha Allah. Ta ce min ba matsala, tana ganin kamar wasa kamar aka ba, saboda ta sha ba mutane aiki ba sa yin aikin. Da ka ba mutum kuɗi sai ya bloke naka, ba za ka ƙara jin magana shi ba. Ta bani aikin, yanzu bukatan ta ya biya. Bayan ta ban jikka 500, ta aiko min da jikka 300 kyauta. To haka duniya yake. Akwai wanda kana zaune da shi lafiya, dan siyasa ne, kame wahala, amma lokaci ɗaya sai ya juya ma baya ya banza da kai, ya nuna ba ta kai yake yi ba. To yanzu zaka bani aiki, ni bana cikin mutanen da suke ansa aiki. Ka bani aiki abin da kai ni ban da kuɗi, kai baka da kuɗi, ko kuma na ma fika wadatan aljihu, ka ce zaka bani aiki kuma ka san ka tarko ma kanka aiki. Sai dai in faɗa ma sirri ka je ka yi, amma in fika rufin asiri na aljihu ka zo ka ce zaka sa ni aiki, ka san zaka sha wahala ai. In ka san baka shirya ba to kar ma ka neme ni. Na bayar dan Allah dan Annabi Muhammadu. Ka amanta da sharing da yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Masoya Allah ya bar mu da manzon Allah. Akwai akawun a nan na yi tagging ɗinsu, za ku following ɗinsu. Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi. Daga alifan fada na ku jibiya, Allah ya bar mu da.